To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun rikici ya ɓarke tsakanin sojojin gwamnati da 'yan bindiga yaran Bello Turji. Shi dai wannan rikici ya ɓarke a jihar Kebbi ne lokacin da wasu 'yan bindiga suka shigo wani ƙauye da manyan makamai. Ganin haka, take yanke waɗannan mutanen ƙauye suka yi maza suka ɗaga waya, inda suka kirawo sojoji, suka kirawo 'yan sanda, sannan kuma aka yi maza aka kirawo 'yan sa kai na wannan gari, inda suka haɗa kansu suka tunkari waɗannan 'yan bindiga. To ana sa ran 'yan bindigan maimakon su gudu, amma kuma ba su gudu ba, ganin cewar 'yan bindigan sun shigo wannan ƙauyen da yawa, inda take yanke suka fara musayar wuta, wanda lallai an kashe jama'a da dama daga cikin mutanen gari. Haka kuma daga cikin waɗannan 'yan ta'adda su ma wasu sun rasa rayukansu, haka su ma ɓangaren sojoji da 'yan sanda. Kamar dai yadda mazauna garin ya gaya ma 'yan jarida, ya ce lallai waɗannan 'yan bindiga sun rena waɗannan ƙauyuku nasu, inda ya ce ko da wane lokaci suna yawan kawo musu hare-hare, wanda kuma lalle su 'yan bindigan nan lalle sun nemi mutanen gari su yi sulhu da su domin su daina kawo musu hare-hare, amma kuma su mutanen ƙauyen sun nuna cewar babu sulhu tsakaninsu da wannan 'yan ta'adda, ko dai su tuba su ajiye makamansu don Allah ko kuma su dinga musayar wuta da su. To dalilin da yasa kenan suke yawan kawo ma wa'innan ƙauyuku hare-hare. Kowa dai ya san irin yadda ake fama musamman a arewacin Najeriya, wa'innan 'yan bindigan ko ka yi sulhu da su, lallai sunansa aikin banza, domin dai zalunci ne suka riga suka sa a gabansu, kuma kai talaka baka isa ka hana su ba. Domin dai yanzu cikin watan azumin nan da ya gabata, kowa dai ya ji irin hare-haren da 'yan bindiga suka kai a jihar Kebbi. Sannan kuma akwai ma lokacin da suka kafa wata doka inda suka ce lallai sai an tara musu kuɗin da ya kai kimanin miliyan 150, sannan a ci gaba da yin watan azumin Ramadana, su bari a ci gaba da yin cikin watan azumin Ramadana domin su bari a ci gaba da yin tafsiri. Amma kuma aka ce lalle wannan kuɗi shi ma ba za a haɗa musu ba, wanda kuma a haka a wannan lokaci jami'an sojoji da 'yan sanda da 'yan sa kai suka ci gaba da ba da tsaro har aka samu watan azumi ya gabata. To amma yanzu gashi baccin gama azumin nan, yanzu wannan ƙauyuku sun ci gaba da kawo musu hare-hare, wanda kuma da a baya ita wannan jihar Kebbi lalle tana daga cikin jihohi na arewacin Najeriya wanda take da sauƙin matsala na 'yan bindigan nan. To amma kuma lalle yanzu 'yan bindigan nan sun riga sun sa wannan jiha gaba. Sai dai ko da wani lokaci mu talakawa mukan fito mu yi kiraye-kiraye a kafafen sada zumunta, a gidajen rediyo, akan cewar lalle wannan zalunci da 'yan bindiga suke yi mana ya riga ya yawa, dole ne gwamnoninmu su ɗauki mataki a kai, domin ko da wani lokaci 'yan bindigan nan ganin ana ƙyale su ne yasa suke irin waɗannan abubuwa, wanda kuma idan ma wannan sojoji da muke da su a ƙasar nan tamu Najeriya sun yi kaɗan, ya kamata a ƙara ɗibar matasa, domin dai wannan ƙasa tamu Najeriya Allah ya mata arzikin matasa, musamman a arewacin Najeriya zaka samu akwai matasan mu 'yan boko, wasu sun yi digiri ɗaya, wasu sun yi digiri biyu, wanda kuma suna neman aikin gwamnati babu. To ya kamata lalle kuma akwai masu ra'ayin su shiga aikin soja ko ɗan sanda, amma shi ɗin ma ba su samu ba. To ya kamata lalle a ƙara jami'an tsaro domin wayannan 'yan ta'adda mu fatattake su cikin awa 24 mu kawo ƙarshen su. Amma in ba haka muka yi ba, to ni na tabbatar tun suna kashe mutanenmu na ƙauye za su dawo cikin gari, wanda kuma hatta shugabannin nan da suke gani suna yawo da jami'an tsaro, to watan wata rana abin zai riga haifi ƙarfin su. To kaga kamar yadda Hausawa suke cewa tun fa icce yana ɗanye ake tanƙwara shi, to wannan magana ita ce magana ta gaskiya. Wannan 'yan bindigar lalle tun kafin su mamaye ko ina ne ya kamata lalle a ce gwamnati lalle ta ɗauki matakin da za a ƙarar da su gaba ɗaya, domin dai a huta a samu zaman lafiya. Domin duk wani abu da kaga za a yi yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya ko kuma a wata ƙasa, matuƙar babu zaman lafiya, to wannan abin fa ba zai taɓa yiwuwa ba. Abin da ya kamata gwamnatin Najeriya ta gane shine, sai dai kuma mu matsalar da muka tsinci kanmu yanzu musamman a ƙasar nan tamu Najeriya, zaka ga kowa baya son gaskiya. Duk wanda yake gani yana da mulki ko kuma a'a yana da wani isa a gwamnati, in ka fito ka gaya mishi ma gaskiya, sai ka ga take yanke ya kama ka, inda zai ce lalle dan misa zaka fito ka ce kaza, hakan da kai ka bata mishi suna, wanda sanadiyar haka ma sai ga shari'a ta haɗa ku da shi. Tunda yanzu kowa ya san Nasiru El-Rufai tsohon gwamnan Kaduna ne, yanzu haka yana tsare a hannun gwamnati. Kwanan nan ne ma aka samu ne aka ba da belin sa bayan an ci cewar mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa, kuma ba wani abu ne ya gwamnati ta kama shi ta tsare shi ba, ya fito ne yana gaya ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu gaskiya da kuma Nuhu Ribadu da sauran 'yan jam'iyyar APC wanda suka ƙi gaskiya. To wannan gaskiya da yake faɗa shine abin da ya sa bai musu daɗi ba, inda take yanke aka tura jami'an DSS.
Tun a kwanakin baya, bayan ya dawo da ƙasashen waje, inda aka yunƙurin a kama shi a filin jirgi, inda ya ce lalle shi fa babu wanda ya sai mishi irin wannan kamu yadda ka san ɓarawo. Dalilin da yasa ce a wannan lokaci lalle ba zai kamu ba, inda kuma magoya bayan su ma suka taso suka ce lalle tsakaninsu da hukumar DSS sai dai aikare jini biri jini. To ganin haka lalle Nasir El-Rufai ya ce idan suna buƙatar da je ne, to su ware lokaci su aika mai takarda, lalle zai kai kansa da kansa. Amma magana a ce za a kama shi da ƙarfi a matsayinsa na tsohon gwamna wanda kuma ya sanya ɗumbin masoya ba wai a nan Najeriya ba, a'a, har a ƙasashen waje, to lalle ya ce in dai da ƙarfi ne ba zai taɓa kamuwa ba. To ganin haka jami'an hukumar DSS inda suka bi doka, wanda kuma suka aika mata gayyata takarda inda suka gayyace shi, daga nan kuma ya kai kansa da kansa. Maimakon tun da aka je ai magana ɗaya biyu a saki wannan bawan Allah ya dawo cikin iyalansa, sai aka riƙe shi, wanda kuna ganin Nasir El-Rufai ya kwashe wata 1 da wasu 'yan kwanaki, wanda kuma lalle ya riƙe a hannun gwamnati ba samu ba da belinsa ba, sai da yanzu mahaifiyarsa ta rasu ne shi na aka sake shi. Lalle ya zo ya kora kwana 7 ne, daga baya kuma lalle a miƙa shi hannun DSS ci gaba tsare shi kamar yadda aka saba, har sai dai an tabbatar da cewa an gano yana da gaskiya sannan a sake shi. Tunda shi dama Nasir El-Rufai ya ce duk abin da yake bayyanawa gaskiya ce, ba ƙarya ne ba, inda ya ce lalle shi ba wani mutum da zai zo ya makadafi, duk abin da ya san cewa wannan ba daidai ne ba, to shi ba zai ba haida ya aikata shi ba. Amma duk da irin waɗannan abubuwan da shi Nasiru El-Rufai yake faɗa, lalle jami'an hukumar DSS har yanzu ba su gamsu da shi ba, domin Nasiru El-Rufai ba wai mutum ɗan uwansa ba, ya ce lalle ko a lahira ranar gobe da kiyama in an je akwai abubuwan da yake tunanin zai gaya ma Allah ya kare kansa, ba wai a nan duniya ba. Sai dai wasu suna gani duk da wannan ikirari da Nasiru El-Rufai yake yi na cewa zai iya kare kansa ko a gaban Allah, wasu suna ganin cewa wannan magana ƙarya ce, ba gaskiya ne ba, tun daga shi tun a nan duniya lalle an kama shi, amma kuma yadda zai kare kansa ya gaza, yadda kuma yake ta zara idanuwa, wanda kuma da a ce lalle da gaske ne abin da ya faɗa zai iya kare kansa a gaban Allah, to ana ganin tun da a hannun hukumar DSS ma da tuni ya kare kanshi, ra matsalar da ya shiga cikin kuma yanzu ma ba zai shige ta ba. Sai dai muna ganin dai Allah ya kiyaye, amma dai ko da lokaci shine wannan shugabannin namu tunda ba san a faɗa musu gaskiya, to ni ina ganin ba dole ne ba kai kace sai ka fito ka gaya musu gaskiya, za ka iya ƙyale su kawai kai harkan gaban ka. Ni ina ganin hakan yafi, domin dama an ce duk wanda ya ki gaskiya to lalle zai bata, kuma daga kin gaskiya sai bata. To wannan maganar gaskiya ne, tunda shi kanshi yanzu Nasir El Rufai inda ya san haka za ta faru da shi, ni ina ganin da ya haƙuri kwata kwata da bai gaya musu gaskiya ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Kamin sojoji su je sun harbi mutum biyu, guda sun halbe shi ga hannu har ma yatsan da ke hannun shi ya kare. Amma dai cikin iko Allah dai yana asibiti, guda kuma sun halbe shi ga kawa. Cikin sojojin kuma an halbi mutum biyu.
Amma misali kana ba da wannan labarin ne, yaushe wannan lamarin ya faru?
Lamarin ya faru yanzu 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 haka magana da
In ka ce yanzu yanzu, yau ana maganar Alhamis ɗin nan, yau Alhamis kake nufi?
Eh, ga yau Alhamis, yau yau ɗin nan.
Yanzu yanzu ɗin nan kana yanzu ana maganar misalin ƙarfe 12 da kusan minti 20. Daidai wani lokaci abin ya faru kenan?
To abun farkon faruwar shi kusan tun daga ƙarfe 10 na safiya ne zuwa har kawo yanzu.
Wato tun daga ƙarfe 10 na safiyar Alhamis ɗin nan har zuwa ƙarfe 12 da wani abu ɗin nan da ake magana da kai.
Tabbas haka ne. Ni ina ɗaya daga cikin mutanen da garin da ibtila'in ya auku a garin Auda da ke Kebbi State, karamar hukumar Danko Wasagu.
A taƙaice malam, menene ya faru?
Barayin sun zo ne, muna zaune cikin gari kawai sai muka ga mashina sun hito kamar ba wurin mu za su yi ba. A ce akalla mashin 13 da suka zo kamar ba garin mu za su yi ba, kawai da sai muka ga sun auka sun hwado cikin garin mu. So da suka zo sai aka kama faɗa tsakanin su da ma'aikatan gari da irin kamar 'yan banga haka na cikin gari. So cikin taimakon Allah da yake akwai wani gari da ke kusa gare mu, sai aka kira sojojin da ke nan. Kamin dai sojoji su zo kuma bakin gwargwado sun zo sun yi ƙoƙari don sun zo cikin lokaci. Kamin sojoji su zo sun harbi mutum biyu, guda sun halbe shi ga hannu har ma yatsan da ke hannun shi ya kare. Amma dai cikin iko Allah dai yana asibiti. Guda kuma sun halbe shi ga kawa, amma shi ma da sauƙi. Sannan guda kuma sun harbe shi ga cinya, shi ma yana asibiti. So da sojoji suka zo cikin iko Allah an yi fada da su, kuma gaskiya an dan samu nasara don bakin gwargwado sojoji su ma sun yi ƙoƙari. Cikin sojojin kuma an halbi mutum biyu na sojoji, don akwai guda da aka halba ga kawa shi ma an yi rufa ne shi babban asibiti, sai guda kuma da bullet shi ma ya kure shi.
Amma misali kana ba da wannan labarin ne, yaushe wannan lamarin ya faru?
Lamarin ya faru yanzu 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 haka magana da
In ka ce yanzu yanzu, yau ana maganar Alhamis ɗin nan, yau Alhamis kake nufi?
Eh, ga yau Alhamis, yau yau ɗin nan.
Yanzu yanzu ɗin nan kana yanzu ana magana misalin ƙarfe 12 da kusan minti 20. Daidai wani lokaci abin ya faru kenan?
To abun farkon faruwar shi kusan tun daga ƙarfe 10 na safiya ne zuwa har kawo yanzu.
Wato tun daga ƙarfe 10 na safiyar Alhamis ɗin nan har zuwa ƙarfe 12 da wani abu ɗin nan da ake magana da kai.
Tabbas haka ne.
A lokacin watakila wasu za su ce kila ko hari ne na ramuwar gayya, akwai abin da watakila al'ummar garin suka yi ne ko suka yi masu ne suka dawo su ɗauki fansa ne ko kuwa?
Wallahi babu abun da al'umma aka tari ma, da wuya a yi kwana 2 barayi ba su zo ma mutanen garin nan ba. Yanzu haka present cikin magana da nake maka, akwai mutanen su da ke hannun barayi. Duk kusan rana ta Allah babu ran da ba su zuwa su zo su kawo maganar nan farmaki, daga su zo su ɗauke sai su zo su kashe musu mutane.
Yanzu kai lokacin da misali barayin suka zo, kai kana ina?
Gaskiya mu muna jin hitowar barayin sai muka gudu, muka hita da gudu, muka je muka samu wurin da muka kuɗe.
Kuka bar garin kuka koma can makwabta?
Muka koma kamar makwabta muka koyi bari. Yanzu haka ni yana da cikin wani garin, wani makwabtan garinmu da ke Tudu Bici. Kusa ga garin Auda.
Amma lokacin da ake ba ta kashi tsakanin su da ainihin sojoji, kai kana ina?
Gaskiya ba ina ma, mun dawo nan makwabtan garinmu saboda mu gani bane sai bayan abun ya dallawa kawo irin yanzu haka, bayan abun ya lawa cikin gari.
Yanzu ya yanayin garin yake ko kuma ya yanayin zamantakewa al'ummar garin take?
To duk kusan ma mutanen da ke cikin garin gaskiya duk wasu sun wace su dawo makwabta saboda abun hankalinsu ya tashi sosai.
Da suka bar garin ina suke nufa ne su mutanen garin?
Duk sun zo irin kusan makwabtan garuruwan su da ke kusa ga garin, sun zo su dan samu mafaka kamin a gaida, saboda suna zaman ɗan ba su abin da zai zo ya dawo ba.
Yanzu su sojoji da sauran jami'an tsaro da kace sun zo, su suna ina a halin yanzu?
To a halin yanzu gaskiya saboda ni ma ne kamar na zo ne wurin da zan samu abin ka, ban san ina ne ainihin jami'an tsaro suke ba.
To amma su mutanen da kace an raunata, wane ne ya yi hidimar kai su asibiti?
So gaskiya kamar mutanen garin ne su suka ɗauko su, kamar 'yan bangan su suka zo da su, wasu sai suka zo da irin kamar mutanen da ke makwatan suka zo aka kama aka zo da wasu asibiti ga abin da za a iya gyarawa kamar karamar asibiti da ke nan makwatan su, wasu kuma sai aka tura su babban asibiti.
Misali watakila an ɗauki tsawon wani lokaci su ainihin barayin daji ko 'yan bindiga ba su kawo ma wannan ƙauye ko waɗannan rukunin ƙauyuka hari ba?
Gaskiya ba wani ɗaukar lokaci aka yi ba, don da waya kamar yadda ka ji na faɗa maka bayani da na maka ɗazu, da waya a yi kwana 2 ba su kawo maganin nan farmaki ba, don sun kuma hanyar garin ba kusan kowane lokaci suna shawagi, kusan kowane lokaci suna hanyar gari.
To yanzu misali kila a iya cewa wannan shine kamar hari na nawa kenan suka kawo a baya bayan nan?
Wallahi mai gida, ga maganar da zan maka ba zai iya kidayewa ba, saboda abu ne wanda an daɗe ana yin shi. An daɗe ana yin shi, mutane sun jira, sun sha wahala, sun ne har kusan sulhu sun nema da su, su kuma ba za su iya da su yi sulhu da su ba.